وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
Wakila al-yawma, sai a ce wakila, sai a ce al-yawma nansakum, a yau kan za mu ƙyale ku, kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, kamar yadda kuka ƙyale haduwar ku da wannan yini na yau, a yau kuma za mu ƙyale ku cikin azaba, in ji Ubangiji ta'ala. Annisiyan a nan gurin ma'anarsa shine attar. Annisiyan yana zuwa da ma'anar mantuwa. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa. Amma annisiyan kuma yana zuwa da ma'anar attarku, barin abu. Wa qila al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. نسوا الله ai ba manta da Allah suka yi ba, yayi mutum ya manta da Allah? A'a, sun ƙyale umarnin Allah ba su yi aiki da shi ba, sun ƙyale hanin ba su hannu ba. An gane ko? Nasullaha fa ansahum anfusahum. Ubangiji ta'ala zai ƙyale kawunan su a cikin wutar ranar tashin kiyama. An gane ko? Wakila za a ce al-yawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha wa ma'awakum an-naru, makomarku ita ce wuta, wa ma lakum min nasirin, ba ku da waɗansu mataimaka da za su fitar da ku daga cikin azaba.
ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون.
Zalikum bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa. Zalikum, abincin da aka ambata muku na azaba cewa zai same ku idan kun bijire ma Allah, bi annakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa, wannan zai faru ne saboda kun riki ayoyin Allah abin yi ma izgili, abin yi ma dariya, abin yi ma kewa. Wa garratkumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta riga ta ruɗe ku, jin daɗi na rayuwa kun ɗauka ma kamar ma ba za a mutu ba, ko kamar ma ba za a hisabi ba. Fal yawma la yukhrajuna minha, kafirai kam a yau ba za a fito da su daga cikin wuta ba. Ma hum bi kharijina minan nar, da ɗaya ba za su fita daga cikin wuta ba. Wala hum yusta'tabun, sannan kuma ba za a karɓi uzurin su ba, ko ba za a ba su uzuri ba. Ba za a ce ku yi bayanin in kuna da wani abin da ya hana ku imani, dai idan an ji karɓaɓɓe ne a karɓa, ko wannan bayanin ba za a nemi su ba. An gane ko? Shine wala hum yusta'tabun, ba ma za a nemi hanzari daga wajen su ba. Sallati.
لله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Falillahi alhamdu, dukkan dangin godiya yana tabbata ne ga Allah, rabbis samawati, ubangijin sammai, wa rabbil ardi, ubangijin ƙasa, rabbil alamin, ubangijin halittu. Walahul kibriya'u fi samawati wal ard, ji da isa da takama nashi ne fi samawati, cikin sammai, wal ardi, da ƙasa. Ba wanda ya isa ya ji da isa in ba Allah ba, dai shine al kibriya. Wa huwa al azizul Hakim, kuma Allah shine al azizu wanda ba abin da ke gagararsa, sannan kuma al hakimu shine ko mai hikima. Ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Ubangiji ta'ala ya faɗa hadisul qudusi, ya ce al azamatu ridai a izari, wato al azama jin girma, ya ce izari wannan mayafina ne, wal kibriya'u rida'i, ji da isa wannan kuma rida'i gyafto na ne. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya jayayya da ni, ni ne mai ji da isa, ya nuna shi ne mai ji da isa, yayi jayayya da ni, yayi takara da ni. Ni ne mai ji da girma da bunƙasa, shi ma yana ji da girma da bunƙasa, yayi takara da ni. Faman naza'ani wahidan minhuma, wanda ya jayayya da ni da ɗaya daga cikin waɗannan al'amura biyu, askantuhu nari, sai na shigar da shi wuta ta, inji Allah. Za ka ce mai girman kai sakamakon sa wutar jahannama kenan. Duk wanda za a ce Allah ya ce annabi ya ce yayi girman kai, shi ba zai karɓa ba. Dan me za a faɗa masa kaza? Shi ya fi ƙarfin haka.
Duk wanda zai fito ya ga mutane a rene dan ya fi su kuɗi ko dan ya fi su ilimi ko dan ya fi su mukami ko dan ya fi su wata falla ta duniya, ya riƙa kallon kawai su ba kowa ba ne, da su da karmami ɗaya zai iya taka su ya wuce. Sai dai a ce sannu, shi ba zai ce sannu ba. Sai dai a ce salamu alaikum, shi ba zai iya cewa assalamu alaikum ba. Kuma yan an ce assalamu alaikum din ma, duk wanda sai ya ansa ciki ciki. Duk da alamar girman kai kenan. To duk masu irin wannan sun ɗauki abin da ke siffa ne na Allah sun yafa. Ai Ubangiji ta'ala ba ya da rida'i, shine wato ainihin mayafin da za a ɗora kan kafaɗa, ba ya da izari, shine kwarjallar da za a ɗaura a kugu. Amma yana nufin waɗannan al'amura guda biyu siffarsa ne, da al'azama da alkibriya, siffofi ne na shi. Dukkan wanda ya ƙoƙarin yi jayayya da Allah cikin su, to Ubangiji ta'ala ce sai ya shigar da shi wuta. Walahul kibriya'u fis samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Allah shine al-azizu, shine al-hakimu. Aya ta ƙarshe kenan cikin wannan sura, suratul Jasiya.